Saboda haka dole ne kuna da wuri na musamman. To, jama'a fahimta, kullum yana cewa arziki yana kasuwa, hayaniya kuma tana gwamnati. Domin in kasuwa wadda yake in mutane suna kallon kasuwa ga sai ko mai kamfani ko wani mai babban wuri ko wanda ya buɗe wuri kamar irin wannan. To kamar mu da muka hito daga ƙauye, mun san ɗan kasuwa ya fara tun daga mai sai da ƙwayan magi guda a ƙauye a kasuwar yara. Tun daga cikin gidanka in matarka tana wata sana'a ko da ta kiwo ce. To idan kai lissafi sai ka ga kusan kashi 70% na mutane suna wa'ansu harkoki na kasuwanci, amma kuma ba su ɗauki kansu 'yan kasuwa ba. Amma duk inda jama'a suke, to akwai arziki a wurin. Hanyar arzikin na ita ta mu'amala, wanda kuma mu'amala ya ƙunshi kasuwanci. To saboda muhimmanci ko shi MC da yake yana wani ɓangaren ya ce yana wajen malamai, wani ɓangaren yana wajen masu gabatarwa, ya san abin da Allah da manzansa suka ce akan batun maganar kasuwanci, muhimmancin shi ga rayuwar al'umma, musamman musulmi. Saboda haka wani abu ne wanda yake da muhimmanci a rayuwarmu, amma mun ba shi muhimmanci. Wani mutum ya ɗauki misali, je Katsina Central Market ko ya je 'Yar Kutungu lokacin take ci da sahen, da za ka ɗauki duk ƙofofin ka riƙa lissafa masu shiga da fita, kila cikin kwana 2 rak kana iya lissafa waɗanda ka shiga suka fita sun fi yawan ma'aikatan gwamnatin jiha da na local government. Tunda ma'aikatan gwamnatin jiha da na local government duka in ka tattara su ba su wuce 50,000 ba. Saboda haka ina ne zai kwashe yawan al'ummar da ake da su? Kasuwa. Saboda haka tun da Allah ya taimake mu da yawan jama'a, to ashe kuwa duk wanda ya tsaya ya yi tsab da hankalin shi ya san akwai wani abu da zai iya yi a irin wannan taron jama'a ya samu wani abu. Shi saboda haka kasuwa a yi mata riko na mai muhimmanci. Sannan kuma lokaci ya yi da ku masu tasowa da manyan, musamman matasan nan na kasuwanci, ku yi ƙoƙari ku sa 'ya'yanku su sami ilimin yin kasuwancin, ba ilimin a ba su aiki ba. Lokaci ya wuce da mutum zai ce zai je ya koyo ilimi wai don a bashi aikin ofis. A'a, kullum ina gaya mutane cewa kai ne kake da sana'a yin alewa ko sana'a hawa ko sana'a faskare, ka tattala yan kuɗinka, ka ba ɗanka karatu ya kai wani matsayi, ko kuma sai ya taso yana hanya ya fi ƙarfin wannan sana'ar, maimakon yin amfani da ilimi ya inganta ta.